Katin zaɓe, wanda Hukumar Zaɓe ta Ƙasa (INEC) ke bayarwa, na daga cikin muhimman takardu da ke baiwa 'yan ƙasa damar shiga harkar dimokuraɗiyya a Najeriya. Ga 'yan ƙasa, katin zaɓe yana ba su damar kaɗa ƙuri'a wajen zaɓar shugabanni a matakan ƙaramar hukuma, jiha da kuma ƙasa. Wannan yana nufin cewa katin zaɓe shi ne muryar ɗan ƙasa a cikin tsarin mulki, inda zai iya zaɓar wanda yake ganin ya cancanta ya shugabance shi. Haka kuma katin zaɓe na ƙara wa ɗan ƙasa damar shiga cikin yanke shawarar shugabanci, tare da ba shi ikon yin tasiri a kan ci gaban ƙasa ta hanyar zaɓen shugabanni na gari. A ɓangaren wanda ake zaɓa kuwa, katin zaɓe na taimakawa wajen tabbatar da sahihancin zaɓe da kuma inganta tsarin dimokuraɗiyya. Yana ba su damar a zaɓe su bisa ƙa'ida ta hanyar ƙuri'un da aka haɗa daga jama'a. Haka kuma tsarin katin zaɓe yana rage maguɗin zaɓe, domin ana amfani da shi wajen tantance masu kaɗa ƙuri'a, wanda ke taimakawa wajen tabbatar da sahihancin sakamakon zaɓe. Masana harkokin siyasa na cewa idan 'yan ƙasa suka yi amfani da katin zaɓe yadda ya kamata, hakan na iya inganta shugabanci na gari da kuma kawo ci gaba a ƙasa. A ƙarshe, ana kira ga 'yan ƙasa da su tabbatar sun mallaki katin zaɓe kuma su yi amfani da shi a duk lokacin zaɓe domin su taka rawar gani a tafiyar dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Yasira Kabir Labaran Yakasai, Kano Live 24.